Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shin da ke bawa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyata a sashi na 22 na wancan kundi a matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar wannan ƙasa. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. Sato kasa katsin da ya bullo tsakanin kamfanin mai na ƙasa da matatar mai ta Dangote, yanzu haka dai a iya cewa an fara shawo kan lamarin, da ya sa har ta kai mai magana da yawun kamfanin mai na ƙasa NNPCL, Olufemi Soneye, na cewa kamfanin zai sayar da litar fetur ɗin da ya saya daga matatar man ta Dangote kan kuɗin da bai gaza naira 950 ba a jihar Legas. Sanarwar ta ƙara da cewa kamfanin man na NNPCL ya fitar da jadawalin kiyasin farashin man fetur ɗin da ya sayo daga matatar Dangote a ilahirin gidajen mansa da ke faɗin ƙasar nan. Kamfanin na NNPCL na ba da tabbacin cewar ya sayi man fetur ɗin daga matatar Dangote a watan Satumbar da muke ciki akan farashin kuɗin dala, kasancewar ba za a iya fara ciniki da takardun kuɗin naira ba sai a ranar 1 ga watan Oktoba mai kamawa. Sanarwar ta kuma ce mafi kankantar farashin da za a sayar da litar man ba zai gaza naira 950 a jihar Legas da kewaye ba. Ta ci gaba da cewa farashin na iya kaiwa har naira 1,019 a jihohi irin su Borno da Kano da Abuja da Sokoto da sauran jihohi, kuma za a sayar da shi akan naira 999.22, yayin da jihohin Oyo da Rivers da sauran sassan kudancin ƙasar za a sayar da litar man fetur ɗin akan naira 950. Abin da ake gani tamkar a arewacin ƙasar nan farashin ya fi yawa. Irin wannan dambarwa dai da ake zato tana barkewa musamman a tsakanin manyan jigajigan ƙasar ba ta rasa nasaba da rashin jajircewa da shugabannin yankin arewa ba sa nunawa a lokacin da ludayinsu yake kan ɗau. Hakan ce ta bullo da dattijo Musa Abdullahi ya shigo yana kalubalantar shugabannin yankin arewa da cewar su ne suka buɗe ƙofa har kadangare ya samu ƙofar shiga.
'Yan arewa mu ne ba mu da haɗin kai. Sardauna ya bar mana tarihin arewa. Sardauna ya yi ƙoƙarin haɗa kan Najeriya. Sardauna ya yi ƙoƙarin mu haɗa kanmu. Amma 'yan arewa tun daga wannan zamanin babu abin da muka yi sai lalata arewa muke kullum. Najeriya gaba ɗaya babu mutanen da suka yi mulki irin 'yan arewa. Gowon ya yi, Shagari ya yi, Babangida ya yi, Abacha ya yi, Abdulsalam ya yi. Ka gaya mun mutumin da ya ja ragamar Najeriya irin 'yan arewa. Kun lalata mu, kun taɓarɓara mu, komai ba mu da shi. Tinubu mu muka dage muka zaɓe shi, kuma ya san cewar mu muka dage muka zaɓe shi a arewa. Ba abin da za ku faɗa Tinubu.
Amma da kuka zaɓe shi yanzu ai al'ummar arewa suna ganin ya gaza wajen kawo musu abubuwan more rayuwa a kai.
Ban taɓa ganin mutum irin ɗan arewa ba. Wallahi ba ma ƙaunar junanmu, kuma ba mu da haɗin kai. Duk abin da za ka yi in babu haɗin kai, wallahi babu ci gaba. Kamfanonin da suke arewa, mu muka fi durƙushewa a arewa. Ba abin da ba mu da shi. Kogin Kwara a yashe an ƙi, a Ajaokuta a gyara an ƙi, mai a haƙo an ƙi. Inda Allah ya sa an haɗa kai, wallahi duk wa'annan abubuwan sai an haƙo su. Mun taɓarɓare, ba mu da komai.
Matsayin ku na dattawa, duk wannan ƙalubale da kake karantawa gyara ake nema a samu. Idan aka ce ku ba da shawara, wace iri za ku bayar domin ganin an fitar da jaki daga duma saboda matasan wannan yanki?
Ba zan iya baka wannan amsoshin gaba ɗaya ba. Ku bani dama dan Allah dan Annabi. In ba na awa 10 za mu yi, zan gaya maka tarihin Najeriya. Ba inda ban zagaya ba, ba abin da ban sani ba. Tun daga zamanin Sardauna har izuwa yau, ba kifin rijiya ne ni ba.
Ko da dai guda ɗaya ce ka ce idan aka yi kaza watakila zai zama bakin zaren da za a kama a ɗinke barakar arewacin Najeriya nan.
Bari gaya ma, a wancan lokacin duk duniya an san da Najeriya, duk duniya sha'awar Najeriya ake yi, duk duniya babu ma'adanai da arziki irin na Najeriya, duk Afirka, kai ba ma Afirka ba, duniya ma gaba ɗaya, domin muna ma'adanai kala-kala, muna da arzikin ƙasa kala-kala. 'Yan arewa mu muka fi su mulki, amma an ƙi haƙo kada 'ya'yan talaka su ji daɗi.
Dattijo Musa Abdullahi daga yankin arewacin Najeriya. Daidai lokacin da zaɓen gwamnan jihar Edo ke ci gaba da karatowa, tuni gizagizan hadarin yaƙin neman zaɓe ke ci gaba da kankama, da tuni jam'iyyun siyasa ke fafutukar yaɗa manufarsu na ganin al'umma a jihar sun sahale musu.
Manyan jam'iyyun dai da tuni kurarsu ta yi kuka su ne jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa da babbar jam'iyyar adawa ta PDP. A dai ƙarshen makon nan ne aka jiyo shugaban jam'iyyar PDP a jihar ta Edo na zargin ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da yunkurin tallafawa ɗan takarar gwamnan jihar da maƙudan kuɗaɗe don ganin ya lashe zaɓen a jihar. Amma a wani salo na tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, tuni mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya buƙaci shugaban jam'iyyar PDP jihar Edo da ya janye zargin ƙazafi da ya yi masa na cewa yana shirin yin magudi a zaɓen gwamnan jihar. Shugaban jam'iyyar ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ta karaɗe shafukan sada zumunta, inda ya zargi gwamnatin tarayya da shirya yin magudi a zaɓen. Ya kuma yi zargin cewa ofishin Nuhu Ribadu ya saki kuɗi dala miliyan 2 ga ɗan takarar jam'iyyar APC. Amma tunin lauyar Nuhu Ribadu ta ce kalaman shugaban jam'iyyar PDP kan Ribadu tsantsar zuki ta mallaci da ƙazafi, tana mai umartarsa da ya janye wannan kalaman cikin gaggawa. A don haka Nuhu Ribadu na kira ga shugaban jam'iyyar da ya fito ya bashi haƙuri, sannan ya janye labarin gaba ɗaya. Ta kuma buƙaci a buga sanarwar janyewa a matsayin talla mai cikakken shafi aƙalla jaridu biyar na ƙasar nan da kuma shafukan yada labarai na yanar gizo guda 10 masu daraja da gidajen talabijin guda bakwai da tashoshin rediyo 10. Bayan haka kuma Ribadu ya buƙaci a biya naira miliyan 10 a matsayin diya saboda ƙazafin da aka yi masa da kuma ɓata masa suna da aka yi. A siyasar jihar Kano kuwa babu abin da ya fi ɗaukan hankali face yadda ake ci gaba shirye-shiryen zaɓukan ƙananan hukumomi a ranar 26 ga watan Nuwamba mai zuwa. Tuni jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano ta fitar da 'yan takarar da za su fafata a zaɓen da ke tafi. La'akari kuma da gamsuwa da hanyoyin da jagororin jam'iyyar suka bi wajen fitar da 'yan takara, hakan ya sa 'yan jam'iyyar suke ta son barka, musamman ma ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da gwamna Excellency Abba Kabir Yusuf. Hakan ce ta bullo da matashi Salisu Karfi daga karamar hukumar Kura da ya shigo yana godiya ga jagororin nasu bisa yadda suka zaɓo musu Honorable Rabiu Babina Kura a matsayin wanda zai musu takara a jam'iyyar tasu ta NNPP.
Godiya ga Allah Maɗaukin Sarki da ya nuna mana wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci da Allah ya baiwa Honorable Rabiu Babina takara ta ƙaramar hukumar Kura. Allah mun gode maka. Yana ɗaya daga cikin 'yan takara wanda Allah ya bashi nasara da gudunmawar jagorori, musamman shi uba Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da gwamna da mataimakinsa. Allah ya saka muku da alkhairi, da shugaban jam'iyya na jiha, Allah ya jagora. Sannan ina mika jinjina ta musamman ga shugabanmu, jagoranmu Honorable Yusuf Umar Datti, dan majalisar tarayya, da shauran jagorori. Honorable Rabiu Babina, Allah ya maka jagora, Allah ya baka ikon sauke wannan nauyi da Allah ya dora.
Waɗannan mutane da ke lissafawa, wani irin aiki suka yi wannan ƙaramar hukuma ta ku da suke shan yabo?
Sun taka rawar gani bisa wannan nasara da ta samu. Wannan nasara kuma nasara ce ta ƙaramar hukumar Kura gaba ɗaya, domin in ka ɗauka kowa da kowa ƙaramar hukumar Kura, duk da dai ba za ka ce 100% ba, amma kaso 99 suna murna da wannan kujera, domin shi wannan rabin Rabiu Babina na kowa da kowa ne, ba wai iya ɗan jam'iyya ba, har ɗan jam'iyyar adawa nasa ne, domin mu ne masa kyakkyawan zato. In Allah ya yarda za a yi sabuwar ƙaramar hukuma, za a fidda maraɗa kunya insha Allah.
To a baya ya yi wasu ayyuka ne a ƙaramar hukumar ta?
A mukami dai na siyasa ba wani mukami da ya riƙa illa tiritiri da yake da al'umma da kuɗinsa na sana'arsa yake yi babu dare babu rana. Allah Ubangiji yasa ya bashi wannan nasara bisa addu'o'i da al'umma suke yi.
Sai dai yayin da Salisu Karfin ke godiya ga jagororinsu, sai ga Nazifi Karaye, tsatsan halaliyar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, ya shigo yana ƙalubalantar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da dukkanin makarrabansa bisa yadda suka yi gum da bakinsu akan halin da al'umma suke ciki, har ma yake wasu kalamai masu kama da barranta jam'iyyar APC da halin yunwa da al'umma suke ciki.
Kada laifin Tinubu ya ce zai shafi jam'iyyar APC. Laifin Tinubu duk Najeriya ne, duk wanda ka sani babba a cikin Najeriya akwai laifinsa, ba wai laifin Tinubu ne shi kadai. Domin in babu laifin wa'annan mutanen, yau a ce reps reps ɗin nan, sanatoci, ministoci, gwamnoni, kowa ya ja bakinsa ya shiru saboda kayan aiki yana shiga yana jin alat. Kaga wannan ba daidai ba ne.
Amma meye na cewa kada laifin shugaban ƙasa ya shafi jam'iyyar APC? Ina ce kai da kaya duka An ce mallakin wuya ne.
Mu duk wannan abubuwan da yake yi a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC tun daga grassroots ba da yawun mu ba, kuma ina tabbatar ma da cewa Alhaji Fiyo mu babu gudu babu ja da baya tallan jam'iyyar APC a iya jihar Kano. Jam'iyyar APC akwai gurbi, akwai mutanen kirki. To irin wa'annan bara gurbin su muke ƙoƙarin mu ga an karkaɗe su, kuma da yardar Allah wannan Asiwajin ba zai ƙara komawa mulkin Najeriya ba. Shi yasa nake ƙara jajantawa Malam Muhammadu Buhari yanda ya yadda ya tabbatar cewa an ba wannan Tinubu wannan shugabancin Najeriya ba daidai bane, domin ya fi kowa sanin waye Tinubu. Ashe da gaske yake cewa wai idan ya tafi sai an ce gwara shi da wannan mulkin, kuma gashi ta tabbata.
APC ka iyalinta ce dai ina fuskance ka Nazifi.
Ai ina tabbatar ma da cewa duk mutumin da yake maki talaka, ni kullum muna tare da talakawa, mu ci abinci tare, mu ci duk wata rayuwa, mu je ɗaurin aure, mu je gaisuwar mutuwa, da su muke rayuwa. Babu teta za a yi kuma muna ji muna gani a dinga danne mu ana tumurmuna ma ƙasa, kuma mu ce za mu ci gaba da tallata wa masu tumurmuna ma ƙasan mu. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kowa yau ma ya san daki. Kuma da yardar Allah Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ka ci taliya ƙarshe da izinin Allah.
Nazifi Abdullahi Ƙaraye kenan. Ƙalubalantar salon mulkin APC da 'ya'yan jam'iyyar ke yi da karan kansu da alama tura ta fara kaiwa bango, da har al'umma suka fara fitowa suna roƙon shugaban ƙasa da ya yi wa Allah da annabin rahama ƙara dubawa kan halin da al'umma suke ciki, ta kai ba cin yau bare na gobe, a cewar Laskofar Audu Atube, tsohon sojan Najeriya.
Roƙi mai girma shugaban ƙasa, kai wa Allah, kai wa darajar Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a duba talaka. Jiya akwai mutumin da na samu yana kuka, hawaye sharaf sharaf, ba shi da abin da zai ci da iyalin shi. Ya ce shi ba zai yi bara ba saboda bara wulakanci ne. Dan Allah dan annabi.
Kace shugaban ƙasar ya dubi mutane, ya dube su ko ya ƙara duban su, tunda ai har tallafe-tallafe an ce ya bayar na rage raɗaɗin rayuwar ko.
Ai in tallafi bai zo hannunka ba, ka yi jago-jago tallan tsohuwar godiya, ban gani ba ballantana in yadda, saboda ba a ba wani nawa ba, ba a bani ba. Mu kuma da muke sansa na tsofaffin sojoji, ku yi wa Allah, ku yi wa annabi, manya-manyan sojoji namu, abin da aka aiko aka ce wanda ba zai tafi Abuja ba, in ba ka so ka tafi Abuja sai ka ba da 10,000 kamun ai ma sansa. To ba ka da abincin da baka ci, ina ka ga 10,000?
Me kake so su yi ma?
Su dawo a turo mutane daga fedira wanda za su zo su yi wannan binciken.
Ficewar Laskofur Audu a Tuɓe ɗin ke da wuya, sai ga wani matashi Hassan Abdullahi daga jihar Zamfara yayo takanas ta garin nan tun daga jihar Zamfara har nan jihar Kano domin nuna soyayyarsa ga madugun ɗarikar Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a wani salo na soyayya ga manjini, har ma yake roƙon al'umma da su zaɓi injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe.
Kiran da nake ga al'umma Najeriya gaba ɗaya da al'ummar jihar Kano, tenuwa taka zuwa shekaru bai wuce shekara 2 ko 3 nan gaba. Muna so a dage da addu'a, mu dage da addu'a Allah sa samu nasara kan kujerar da yaka nema ta shugaban ƙasar Najeriya.
Ka ji irin wasu ayyuka da yake wa al'umma ne?
Eh, na ji ayyuka da dama, kuma in ce ko abun ma ya zo a kaina. Kai ƙwaran abun da ya sa nake son Kwankwaso ba don komai ba ne, ko ya burge ni, saboda kaga ko da aka 2015 zuwa 2014 duk guguwar nan ta Buhari da aka yi, ni dai ta dalilin shi na shiga, kuma ta dalilin shi nika siyasa a Najeriya. In yau Kwankwaso ya ce ya bar siyasa, ni ma na jaye hannuna ga siyasa.
Kawai kai Madugu kake so kuma shi kake bi a ɗarikar siyasa.
Ko shi ne kuma ƙoƙari Allah ya bamu sa'a, Allah ya bamu nasara, ya amshi kujerar Najeriya, kawai shine guri na.
Ka gamsu da ayyukan da yawa al'ummar jihar Kano ne?
Ni na gamsu da su sosai, don saboda Kano dai a Najeriya ƙarshe ce ɓangaren komai da komai. Kano Kwankwaso yana tare da mutanen kirki, kuma sannan mutanen Kano suna son Kwankwaso. Sannan kuma mutanen Kano ba fi su da ko abubuwa ga su guda biyu zuwa uku ba fi su da shi ba. Na ɗaya tsoron Allah, na uku son Annabi Muhammad, kuma sannan na huɗun shi ma zan haɗa shi na da Kwankwaso yana tare da manyan shehunne masu daraja, don haka bai kunya in Allah ya yarda.
Hassan Abdullahi ɗan siyasa daga jihar Zamfara. Ya Allah kuma gamsuwa da kyawawan halayen madugun ɗariƙar Kwankwasiya Da mutane suka yi ne yasa aka bashi wuƙa da nama wajen fitar da 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi, har ta sa al'umma suke godiya da adalcin da ya nuna. Hakan ta bazamo da Sani Gurgu ɗan Gaya daga ƙaramar hukumar Gaya ya shigo yana cewa tabbas a ƙaramar hukumar su babu ƙorafi, sun gamsu da zaɓin da aka yi musu.
Muna godiya ga shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamna mai adalci, da 'yan takarkari da ya fitar local government 44 wanda ba san rai ba abin nan, kowa wanda ka gani an ya cancanta, ka musamman ƙaramar hukumar Gaya da ya fito mana da Muhammadu Taju. Shi dama mutum ne jajirtacce, ɗan halak ne na Kwankwasiya. Tun kafin a bashi wannan mukami dama ɓangaren lafiya da ɓangaren abubuwa da yawa wanda ya yi aiki sosai. Don haka bashi ya nuna mana cewa ana kishin ƙaramar hukumar Gaya. Allah saka musu da alkhairi da sauran jagororinmu.
Kun gamsu da hanyoyin da su jagorin jam'iyyar NNPP suka bi wajen fito da wayannan takarkaru?
Gaskiya mun gamsu, musamman ma na ƙaramar hukumar Gaya, tunda dama sun san jajirtacce, sun san wanda i cancanta, kuma ba su sa san rai ba.
Wanda suka fito neman wannan kujera a yankin ku ta ƙaramar hukumar Gaya, kuna ganin kamar wancan rashi da suka samu, wani irin jan hankali za ku musu?
Ito wayanda ba su samu ba dama ai kamar ƙwallon ƙafa ce, to don haka rabo ne babu. Wayanda ba su samu ba su yi haƙuri a goya wa gwamnati baya a ciyar da ƙaramar hukumar Gaya.
Haka lamarin yake a ƙaramar hukumar Gwarzo da Sunusi ɗan Alhaji Malamawa, shugaban ƙungiyar Abban Kwamarat Alherin Kanawa na jihar Kano, ya shigo da makamantan kalaman, inda ya ce a yanzu lokaci ne da ake aje ƙwarya a gurbinta, ba kamar gwamnatin baya ba da ake yanayin farashinka yanayin takararka.
Godiya ta ga Allah subhanahu wataala da ya raya mu ya kawo mu lokacin da ake aje ƙwarya a gurbinta. Muna kallo lokacin da a baya ake magana sayan kujerun ake yi, yanayin farashin kai yanayin takararka. Amma alhamdulillah jagora bayan ya saita wa al'umma jihar Kano Balaraban Gwamna Abba Kabir Yusuf da mataimakin sa Aminu Abdulsalam Gwarzo, SSG Baffa Bichi da Safika Right Honorable Ismail Jibrin Falgore da sauran 'yan majalisun mu guda 40 masu albarka a takara da kuma 'yan majalisun mu guda 24 sanatoci. Kano ta yi haske. Sannan kuma aka zo aka saita mana kantomi a lokacin 44 da 'yan 14 na kansiloli. Yanzu kuma Allah ya kawo lokacin da Madugu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zo da kanshi ya aje komai aikin da ke gaban shi domin ya sulhunta 'ya'yan shi da ke lokacin 44. Mun yaba sosai yadda aka riƙa aje ƙwarya a gurbinta. A Nasarawa Ogan Boye an aje ƙwarya a gurbinta, a Gwale Mojo an aje ƙwarya a gurbinta, a Ɗanbatta mai gida na Jamilu Ɗanbatta an aje ƙwarya a gurbinta, Mai Rago daga Dawakin Kudu an aje ƙwarya a gurbinta. Mu ma 'yan asalin ƙaramar kuma Gwarzo, Dr. Mani Tsoho Zango an aje ƙwarya a gurbinta domin yayi wata 7 yana wakilci, wanda mun zo nan mun gaya ma duniya irin ayyukan da ya ma al'umma ƙaramar kuma Gwarzo na alkhairi, kuma duniya ta shaida. Na faɗa cewa ya samu lamba yaban da wuya Madugu ya aje irin waɗannan mutanen domin sun yi abin a zo a gani, za a so su ci gaba da bada gudunmawar da suke yi. Shi yasa muka zo mu kuma gode wa jagorori suka ga abin da muke faɗa. Da mu mun yi alƙawari, mu 'yan ƙungiyar Abban Comrade Alherin Kana na jihar Kano, za mu haskawa jagorori, mu haska al'umma na ƙasa cewa ga irin mutanen da suke da ɗabi'a da ake buƙata ta tsantseni da riƙon amana ta dukiyar al'umma. Yanzu mun kawo nan matashin kansilan mu daga ƙaramar hukumar Gwarzo daga mazaɓar Kara, Aliyu Faɗa. Duk mutane sun san ya cancanta, mutane suna godiya, kuma an aje ƙwarya a gurbinta. Alƙawari muka yi dama da kansoli da ciyamomi, za mu yaba masu irin ayyukan waɗanda suka yi ayyuka na gaske mu ce a zaɓe su, wanda suka kamfen kuma cikin natsuwa da bin doka za mu ce a zaɓe su. Akwai matasa ma wanda suke da hazaƙa wanda su ba su yi takara ba. Muna kira ga jagorori, in dama ta samu, yadda suka yi tiritiri suka sha wahala shekara da shekaru a wannan tsarin, a duba su da idon basira su ci gaba da abin da suke yi.
Sunusi ɗan Alhaji Malamawa, shugaban ƙungiyar Abban Comrade Alherin Kanawa daga jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Da haka shirin Iya Ruwa Fidda Kan na wannan lokaci ya kammala. A madadin sashin al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Lurwani Idris Malikawa Garu, sai 'yan uwa abokan aiki, musamman Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Aminu Umar Hotoro, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.